Ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Amnesty International ta yi kakkausar suka kan harin 'yan daba da ya sanadiyar mutuwar mutum biyar a jihar Kano. Tana mai jaddada cewa wajibi ne a gano tare da hukunta dukkan waɗanda ke da hannu a kisar. Rahotanni da bidiyoyi da suka bazu sun nuna yadda wasu gungun mutane suka kai hari kan jama'a, inda aka ga gawarwaki kwance. Wasu daga cikin waɗanda ake zargi an gansu sanye da kayan wata jam'iyyar siyasa. Amnesty ta bayyana cewa tana ci gaba da bincike kan yiwuwar hannu da wasu fitattun 'yan siyasa da jami'an gwamnati ke da shi a lamarin. Ta kuma yi kira ga hukumomi da jam'iyyun siyasa da su mutunta doka tare da tabbatar da kare rayuka da dukiyoyi, musamman a irin wannan lokacin siyasar. Ƙungiyar ta gargaɗi cewa irin wannan tashin hankali na ƙara nuna yadda rikice-rikicen siyasa ke ƙara tsananta a Najeriya, inda ake zargin wasu ƙungiyoyin 'yan daba na aikata laifuka a madadin 'yan siyasa ba tare da fargabar hukunci ba. Ta ƙara da cewa hakan na barazana ga 'yancin rayuwa da kuma hana jama'a shiga harkokin siyasa cikin lumana da kwanciyar hankali. Salis Lawan, Explorer Hausa.